Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da warhaka. Mabaruka kashi na shida. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mama, dan Allah ki fita shirgin mutanen can. Ko mai kika ji ko kika ga suna aikatawa, ki toshe kunnuwanki da magananki daga kaucewa ji da gani domin gudun illata mana ke a banza da mugun abinsu, don ina zargin su da rashin gaskiya cikin lamuransu. To uwar ɗakina, insha Allah zan kiyaye. Hakan shi ya fi kam. Amma wai me kika yi masu da zafi ne haka na samu sun kewaye ki kamar za su cinye ki ɗanye? Wallahi ni ma tunanin abin da na yi musu nake ta yi tun ɗazu, amma na kasa tuno komi. Amma dai na san tabbas suna da dalilinsu, don ruwa baya tsami banza. To Allah ya kyauta gaba, amin. Iska ta fesar cike da rashin jin daɗin lamuran da ke faruwa ta ce, "Mama, dole ki zama mai wayau da hila akan lamuran Momi. Ko mai ta yi ki yaba mata, ki ƙara ƙaimi wurin kwantar da kanki gare ta. Haka kuma ki zamo mara wayo in har kina tare da ita. Ta nan ne za mu gano manufarta da abin da take ɓoye mana." In dai wannan ne an gama uwar ɗakina, zan zube mata kisa ta yadda zan harbo jirginta cikin sauƙi. Good mama na. Tura mata plate ɗin fruit ɗin ta yi gabanta. Mu gama sha sai na raka ki, ki ba ta haƙuri, daga nan mu shiga kicin na taya ki haɗa dinner. To uwar ɗakina, yarinyar kirki wacce aka haife ta tsiya na barci. Mama na ho, akwai ki da iya zaurance kam. Dariya ta saki tana mai ci gaba da shan abarba tana lumshe idanu don daɗin da ya ratsa ta. Kallonta Mabaruka ta yi ta girgiza kai cikin murmushi ta furta, "Mama na ta tafi hajji a keke." Hannu kawai Gajiya ta iya ɗaga mata don ba baka sai kunni. Misalin ƙarfe 5 daidai na yammaci suka kammala dafa abinci. Mabaruka ta wuce yin wanka, ta bar Gajiya ta ƙarasa jera su a saman dining. Bayan minti 30 rungume da laptop nata ta fito, wayar ta maƙale a kunnenta tana amsa call, sai jijjiga kai take yi gami da murmushi. Zama ta yi kusa da Momi tana cewa, "Ga ta nan tana jinki." Ta kara wa Momi wayar a kunni. "Waye?" "Madina ce Momi." "Oh Dina, kina lafiya?" "Lafiya lau Momi, ya Sahal?" "Yana lafiya lau." Tana jin suka yi ta hirarsu har tsawon wani lokaci sannan suka yi sallama. Ta miƙo mata wayar, amsa ta ita ce, "Bye uwar surutu." Bata jira amsawarta ba ta datse kiran cikin murmushi mai nuni da jin daɗi. Hararen gefen ido Momi ta cilla mata ba tare da ta san tana yi ba. "Momi, ki yi wa Mama Gajiya haƙuri akan laifin da ta yi muku ɗazu." "Me ta ce miki ta yi mana?" "Bata sanar da ni komai ba don ta ce ta kasa tuno abin da ta yi muku, amma ta san ta yi laifi, don Allah a yafe mata." Ajiyar zuciya ta saki a hankali. "Oh, ya wuce, Allah ya yafe mana, amin." Miƙewa ta yi ta fice, Momi ta kuma raka ta da harara, sai akan idon Gajiya ta yi saurin kau da kanta tare da ƙarasawa wurin ta durƙusa har ƙasa ta ce, "Hajiya, don Allah a yi min aikin gafara, ba zan sake maimaita abin da na yi muku ɗazun ba." Cikin isa ta watsa mata harara. "Ki ma sake ki ga yadda za mu kwashe da ke, banza 'yar shishshigi kawai." Haƙuri dai Hajiya, baya goya marayu. Fishinki kukan yaro. Sai ke da kalin majina a hauki a zame, ki hau uban mutum ki zauna daidai. Hajjaju maman Sadauki Mufta Mabaruka da auta ruhin mamansa kuma magajin abbansa Sahal. Uwar gida kuma amarya, ke da kishiya kun yi hannun riga. Hajjaju sarauniya a gidan jarumin maza, dattijon kirki, uban talakawa Alhaji Usman Maude. Sai ke tauraruwa uwar. Cikin jin daɗi ta ɗaga mata hannu tana wani hura hanci. "An yafe miki duk laifukan da kika yi min, wanda na sani da ma wanda ban sani ba." Ƙasa ta sake yi da kanta. "Godiya nake Hajjaji ikon Allah. Tashi ki je Mama Gajiya, komai ai ya wuce yanzu." Sun ta miƙe ta nufi ɗakinta, tana shiga ta kwashe da dariya tana kwaikwayon yadda take magana cike da mulki. "Hajiya garwashin wuta ce, ga zafi ga ƙuna, amma dai mu je zuwa, sai na mai da ke matacciyar gaushe, sai na mai da ke matacciyar gaushe mai ɗauke da lema sharkaf." Mabaruka tana fitowa compound, motar Mufta na danno kai ciki. Abokin faɗa ya iso kenan, ta furta cikin ranta. Tafiyarta ta ci gaba da yi har ta isa wurin zamanta. Ta zauna ta buɗe laptop nata kenan.
Ya ƙaraso wurin. Jan kujera ya yi ya zauna yana kallon ta cike da sha'awa. Harara ta sakar mishi, "Malam, kallon ya ishe ka haka." Murmushi ya yi, "Beauty, wannan ita ce tarban da ya dace in samu daga gare ki?" Banza ta yi masa tare da mai da hankali kan abin da take son aiwatarwa. Riƙe hannunta ya yi, "Haba Mabaru, me na yi miki da zafi ne da ba za ki nuna min jin daɗin ganin isowa ta gida lafiya lafiya ba ta hanyar bani ɗan light kiss ko hug?" Wani kallo ta watsa mishi, "Sake min hannu malam, ko yanzu ranka ya ɓaci." Sakinta ya yi ya tallabe cheek nasa, ya tsira mata idanu kamar ya sami TV. Tsaki ta ja, "Kai tir wallahi da wannan halin iskancin naka dai." Dariya ya soma, "Iskanci kuma? Yeah, I mean iskanci." Wani dariya ya kuma saki. "Oh, na gano inda zancen ke dosa. Wato na rabu da kawo miki ziyaran dare ina sosa miki manyan nonuwan ɗin nan naki shine kike min tuni da na ci gaba da zuwa ko?" "Oh, don't mind baby, I will continue." Ya ƙarasa yana wani yarfe hannu cike da tantiranci. Baki ta buɗe cike da mamakin tsaurin idanunsa. Wato ashe dai bai saduda ba kenan? Ta furta hakan a ranta. Okay, all the best, shege ka fasa, ni ko sai na nuna maka ƙarshen iskanci don sai na sa an yi maka taure. Wani mahaukacin dariya ya saki har da buga ƙafa. "Mabaruka, Mabaruka mai kyau, motsin ruhina, kina da abin dariya." Foolish. "Yes, it is me, in dai a kanki ne, na yarda a kira ni da koma meye na ɗauka." Shiru ya ratsa wurin yana kallon ta cike da sha'awa, ita kuma tana ta aikin sarrafa laptop nata cike da ƙwarewa, amma cikin ranta tsinewa halayyar Mafita take ta aikin yi. Dirin isowar motar Abba yasa suka miƙe a tare. Baƙin ciki kamar me ta ji ya ziyarce ta, don bata so Abba ya ganta zaune da tantirin nan ba. Shi ya soma ƙarasawa wurinsa ya rungume shi yana tapping bayarsa a hankali. "Abba, sannu da dawowa, ya aiki?" Hannu ya miƙa mata ta kama cikin sunna kai ta mannu da jikinsa. "Lafiya lau my baby, sai kuma yau kika yi escape daga office ko?" "La Abba, kaina ne ke ciwo shine na dawo gida shan magani." Fatima ho, daga jin zancen nan babu ƙamshin gaskiya cikinsa. Tura baki ta yi cike da shagwaɓa, "Abba, please trust me, gaskiya na faɗa maka." "Okay, I trusted you my baby. Hope now kan ya daina ciwo." "I Abba, masha Allah. Oya tafi ki tattaro kayarki ki zo, akwai maganan da nake son mu yi." Ta amsa da to tare da juyawa, su kuma suka nufi ciki yana tambayar Mafita lamarin aikinsa. Har ta yi shirin barci tana cikin yin addu'a Mama Gajiya ta faɗo mata a rai. Da hanzari ta dubi agogo, ƙarfe 11 na dare, sai ta fice da sauri. Ta same ta zaune samar sallaya tana jan carbi, bisa alamu sallah ta idar. Cikin jin daɗin ganin ta a haka ta sami wuri ta zauna. Shafa addu'an Gajiya ta yi ta fuskanci Mabaruka. "Uwar ɗaki na, ke ce cikin daren nan? Allah ya sa lafiya dai." "Lafiya lau mama na, na dai manta ban sanar da ke nafilan da na ce zan faɗa miki yadda za ki yi ba ne, sai gashi kuma na ga har kin idar." "Ai ban yi ta ba tukunna, shafa'i na idar na bar wuturi, sai zuwa anjima in na idar da sallan nafila sai in yi ta." "Ok, hakan ya yi. Amma ita nafilan na ce miki raka'a huɗu ce. Fatiha za ki karanta da kowace sura cikin dukkan raka'o'in. Idan kin yi tahiyar ƙarshe sai kada ki sallame, ki koma sujada ki faɗi la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin su 41. In kin kai adadin sai ki faɗi buƙatar ki duk a cikin sujadar, sannan ki ɗago ki sallame. Insha Allah babu abin da zai cutar da ke, sai dai daga cikin ikon Allah, wanda wannan rubutacce ne, babu makawa sai ya faru da mutum." "To uwar ɗakina, na gode, yanzu kuwa zan yi sa. Allah ya baki miji na gari." Cikin jin kunya ta amsa, "Amin mama na." Daidai fitowarta daga ɗakin Gajiya wani baƙin abu ya gilma ta gabanta da ya nufi sama da gudu. "A'udhu billahi minash shaiɗanir rajim," ta furta da ƙarfi tana mai ja da baya. Addu'a ta soma Ta ɓata lokaci tana yi sannan ta nufi saman cikin dakiya, sai da ta sabunta alwala sannan ta kuma tofe ɗakin da addu'a. Ta haye gado ta kwanta, zuciyarta cike da tunanin mafita akan zancen auren da Abba ya yi mata ɗazu. Damben fitar hankali suke yi, kowa cike da burin son ya yi wa ɗan uwarsa illa, inda mahali ya kashe shi. Cikin nasara Mabaruka ta tiƙa ta da ƙasa, ta bi ta danne, ta yi ta kai mata duka a dukkan inda hannunta ya sauka. Wani ƙara ta saki ta yi watsi da Mabaruka gefe, ta yi girgiza ta koma siffar kare baƙi wulik ɗauke da haƙora zaƙo-zaƙo, sai zub da jini suke yi. Da hanzari ta tashi tsaye ta soma ja da baya, karen na matso ta kamar ƙiftawar ido ta sunkuya ta ɗauko wani ƙarfe mai tsini ta cillawa karen a baki, ya ƙwalla ƙara mai ban tsoro ya zube ƙasa, sai kuma ya miƙe ya nufo ta, ta juya da gudu ya rufa mata baya, gudu take tana yana bin ta cikin kururuwa, dab da zai kama ta ta tashi sama kamar tsuntsuwa ta ɓace ɓac cikin girgije. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, shi ta yi ta maimaitawa sai da ta farka daga mugun mafarkin da ta yi da kwanciyarta ba da jimawa ba. Jikinta ba inda baya rawa, musamman da ta hasko fuskar wacce suka sha artabun da ita, ba kowa bace illa Hajiya ta fi su, ƙawar Momi. Ya ilahil alamina, ka kawo min ɗauki, ta furta cikin kuka. Ƙawar Momi a cikin barci na kuma cike da mugun nufi? Kai, ban yarda da lamuran Momi da ƙawar nan nata ba. Anya, anya ma kuwa ba sa tare da 'yan shan jini? Ƙaran iska mai ƙarfi da ya shigo ɗakin shine ya katse mata zancen zucin da take yi. Miƙewa ta yi tsaye samar gadon tana kallon ikon Allah. Iskan na ci gaba da kaɗawa kamar za ta fasa silin. Cikin ƙanƙanin lokaci busawar iskan ya sakar mata da sanyi, ta soma shabarin har haƙoranta suna haɗuwa da juna, amma duk da haka bata fasa addu'a ba. Zubewa ta yi saman gado, idanunta lumshe, bakinta na motsawa kaɗan kaɗan. Bayyana ta yi cikin jajayen kaya, ta soma ƙyaƙyata dariya. Sai ni ta fi su asararriya, uwar shagalallu, wacce uwarta ta ce wa jeki kya gani. Sai ni mai samun cikar buri babu tangarɗa. Ta kuma kwashewa da dariya ta nufi gadon Mabaruka a fusace. Alhamdulillah, a nan za mu dakata. Kada dai ku gajiya wurin ci gaba da danna mun subscribe, like, comment tare da sharing zuwa group group ɗinku. Na gode.